Alfasha da ake ɓoyewa a da, yanzu bayyana ta ma ake yi. Shi yake nuna cewa ana komawa rayuwar dabbobi, sai wanda Allah ya kare. Ina tuna akwai wata malama da ba musulma ba ce, ba hijabi take sa ba, amma tana da ladabi da girmamawa. Tana karantarwa a jami'a. In ta ga 'yan mata sun zo, ko musulmai ko wanda ba musulmai ba, sun bayyana tsiraicin jikinsu, sai da ce, "Da Allah ku je ku canja kayan nan. Wannan kayan da kuke bayyana tsiraici, in kun yi aure me za ku kai gidan mazajen ku kuma su gani? Tun a waje iska ya hura komai, kowa ya gani." Abin da take gaya musu kenan. Bata ja aya a Qur'ani ko a Bible ba, amma in kuna da mutunci, jikin da za ku ɓoye shi kai wa mazajen ku kun yi aure kuma kun bayyana komai, kowa ya gani, to me abin sha'awa? Shi yasa duk inda ka ga an kira alfashi a Qur'ani, za ka ga babban zunubi ne, kuma zunubi ne wanda za ka ga yake mai zunubi wanda kake jin kunyan in ma mutum ya a gan shi ana.